Bismillahirrahmanirrahim. Kukan zuci. Babi na 22. Haidar ko ji ya kamar Afi ta soka mishi mashi a ƙirjinsa. Wani kallo ya wurga mata wanda bata san yana yi ba. Dadi kuwa cewa ya kowa ya tashi ya bar nan, a bar maganar zuwa gobe. Duk abin da Allah ya yi mai kyau ne. Amma Haidar, kar ka kusanci inda Sabrin take gudun shaiɗan. Harshensa nauyi ya masa, tunani barkatai a zuciyar Haidar. Kasa magana ya yi yana mamakin Afi mai take nufi na za ta sadaukar da soyayyar da take mishi, bayan yana hango tsantsar soyayyarsa da ƙaunarsa a ƙwayar idonta. Dadi ya yi ajiyar zuciya ya dubi Mama Larai ya ce, "Baiwar Allah, ki gafarce ni, ki yafe min zargin da na yi miki da farko, wanda da ba don zuwan Haidar ba ƙila da yanzu na aikata mummunan abin da zan yi da na sani." Mama Larai murmushi ta yi, ko ni ce zan yi abin da kai Alhaji, tunda babu ƙwaƙƙwarar hujja a maganata. Ba komi, mu za mu koma. Don Allah kar ku tafi yau, ku zauna a nan zuwa gobe mu ga abin da Allah zai yi. Ku je ɓangaren Maman Ummul Khairu ku zauna zuwa goben. Mama Larai ba ta yi musu ba, Ammu ta miƙe suka bi bayanta, Abi ma tashi ta yi, kan tana yi mata mugun ciwo. Dadi ya ce, Afi, idan kin je sashinki ki rufe ki kwanta ki huta. Ta gyaɗa masa kai kawai ta fice. Haidar kuwa zaune ya kamar an dasa shi, ba shi da sauran kuzari a jikinsa. Yana son Afi kamar ransa, tun tana cikin Ammi yake fatan kasancewa da ita. Ga shi yau ya shiga tsaka mai wuya, ta wani ɓangaren tausayin Sabrin cunkus a zuciyarsa. Ba ya jin son ta ko kaɗan, sai dai yana gudun abin da za ta aikata, yadda ta furta, don ya san halinta tun tana yarinya. Dadi umarni ya ba su a kan ya tashi ya shiga cikin jama'a, shi zai yi tunanin yacce za su kwashe da Alhaji Usman. Afi na shiga ɗaki Ummu ta zabura ta miƙe. Ganinta cikin wannan yanayin ta ce, "Lafiya? Afi, me ke faruwa? Kun tafi kenan? Abba na ta kiran wayarki ya yi miki miss call sun kai 10. Ni kuma ban ɗauka ba." Murmushin takaici Afi ta yi ta ɗauki wayar ta kira sa. Lokacin hankalin Abba a matuƙar tashe yake. Yana ganin kiranta ya sauke ajiyar zuciya. Ya yi tunanin Haidar ya sanar mata da komi, amma tun da ya ga kiranta ya san ba ta ji komi ba. "Hello Afin Abba, ina kika shiga nake kiran ki baki ɗauka ba? Ina cikin tsaka mai wuya. Ana son raba ni da ke. Na tabbatar mijin da kike aure so yake yi ya raba ni da 'yar da na haifa." Kuka Afi ta fashe da shi, lallai Abba. A tunaninsa zai yi convincing ɗinta a kan sharri Haidar ya yi masa. Kuka take rerawa mai ban tausayi. Nan da nan Abba ya daburce ya firgice ya shiga kiran sunanta. Yana tambayar ta. Sai kawai ta kashe wayar. Abba ya zabura ya bugi tebul ɗin da ke gabansa ya sharce gumi ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me ke faruwa da shi? Shi kenan ya yi failing. No, no, no!" Bai taɓa sa abu a gabansa bai ga bayansa ba, don haka ba zai taɓa bari ya kunyata ba. Nan da nan ya nemi wayar yaransa ya buƙaci su ƙara yawa, yana son su yi masa wani aiki. Ummu rungumo ta ta yi sosai a jikinta tana lallashinta bayan ta gama faɗa mata halin da ake ciki da abin da ke faruwa. Ummu ta yi murmushi ta ce, "Ki gode wa Allah, ki yi hamdala, dawowarki gaban iyayenki alkhairi ne. Na tabbatar a irin zuciyar Abbanki yadda Mami ta rasu babu abin da ba zai iya aikata miki ba tunda idonsa ya rufe. Shi son ki yake yi. Kai duniya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummu, na yanke shawarar rabuwa da Haidar tunda kin ga dama baya so na, baya son gani na, kallon fasika yake min." Zugun Ummu tai tana kallon ta, ganin mutum tsaye a jikin ƙofa ya sa Ummu kasa magana. Afi ta kalle sa ya kalle ta, ta kau da kanta ta rushe da kuka. A hankali ya tako ya shigo cikin ɗakin, idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir. Ya nemi waje ya zauna ya dafa kansa yana sauraron sautin kukanta, wanda yake ji kamar ana zuba masa garwashin wuta a jikinsa. Ya yi da na sanin sa ta kuka a baya, duk da soyayyarta ce ta haddasa masa tsananin kishinta. Ya riga ya sa wa rayuwarsa duk ya auri 'yar da Amma ta haifa a cikinta ba zai sa ta kuka ba, saboda yadda Amma ta riƙe sa amana bayan mutuwar iyayensa. Lokacin da kowa ya ƙyamace sa, ita ce ta ƙaunace shi, ta yi masa suturar da ba duk iyaye za su yi wa ɗa ba, ko da ɗan da suka haifa ne. Sai kawai hawaye ya ɓalle masa a idanuwa, yana kallon ta ba ta san yana yi ba. Ummu da ke gefe jikinta ya yi sanyi, nan da nan ita ma idonta ya kawo ruwa. Za ta bar wajen ya tsaida ta, "Babu inda za ki je, don ke ma kin zama jinin jikinmu, tamkar 'yar uwata haka na ɗauke ki." Yana maganar cikin sautin kuka da raunin zuciya ya ce, "Afi, kina tunanin ba na son ki ko?" Ta ɗago jajayen idanuwanta da suka yi jajir saboda kuka ta ce, "Ba ka so na Yaya Haidar. Tun ranar da ka san ni a 'ya mace kake ƙyamata, ka ƙyamace ni kake min kallon fasika mazinaciya.
Rintsa idanuwansa ya yi zuciyarsa na yi masa ciwo. Kalamanta sun bugi zuciyarsa matuƙa. Ya share hawayensa ya ce, shi ya sa kika yanke shawarar rabuwa da ni ki bar wa Sabrin ni? Shi ya sa kika yanke shawarar da kin san za ta illata zuciyarki? Bayan ke ma kina so na? Ina ganin soyayyata a cikin idanuwanki Ummul Khairi, kar ki yaudari kanki. Cikin kuka da ɗaga murya ta ce, eh tabbas ina son ka. Amma kai ba ka so na Haidar, hakan ya sa na yanke hukuncin sadaukarwa da 'yar uwata kai kafin ta hallaka kanta. Kana ganin zan iya jure ganin 'yar uwata cikin halin da take ciki bayan ina da maganin matsalarta? 'Yar uwata ta fi min komi a rayuwata. Zan iya yin komi don ganin farin cikinta. Ko da haka zai zama baƙin cikina, ko don hakan na nufin mutuwata gabaki ɗaya. Tunda ta fara magana dukkansu suke kallon yacce take magana. Da farko sun ɗauka barazana ce amma daga baya sun tabbatar da iya gaskiyarta take faɗa, don hakan ya nuna a idanuwanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Haidar ke furtawa a zuciyarsa. Mai Afi ke shirin aikatawa? Tana so ta kashe su baki ɗaya kenan? Ya tabbatar idan ta ci gaba da waɗannan kalaman Dadi zai yi abin da take so. Don yau kaɗai ya fahimci son da Dadi ke yi wa 'yarsa. Miƙewa ya a fusace cikin dakiya zuciya ya ce, idan kin rabu da ni, ni ba zan rabu da ke ba, don kuwa sakin a hannuna yake ba a hannunki yake ba. Ina ce sai ni na furta tukunna. To ba zan rabu da ke ba, ba zan taɓa rabuwa da ke ba har abada. Ta durƙusa a gabansa. Ka ceci rayuwar 'yar uwata idan har da gaske kake yi kana so na. Kana ƙaunata ya Haidar, don soyayyar da kake min ka so ta ka ƙaunace ta. Ture ta yi ya fice ba zai iya jure sauraron waɗannan kalaman nata ba waɗanda ke ƙona masa zuciya. Ummu ta shiga tafa hannu. Lallai na tabbatar da baki da cikakken hankali Afnan. Sorry to say na kira ki mara hankali, amma hakan ne. Duk wannan abin da kike yi ina so ki sani Sabrin ba za ta taɓa yin haka don farin cikinki ba. Wanda da a ce ita ce a matsayinki murna za ta yi idan aka ce ya sake ki. Don ta san ta yi winning ɗinki ta ci wasan. Afi kuka kawai take yi tana girgiza kai. Sam ba za ku fahimci soyayyar da nake yi wa 'yar uwata ba. Tsaki Ummu ta yi ta suri jakarta saboda takaici ta ce, sai an jima na tafi sabida ni baki ɗauke ni matsayin 'yar uwarki ba. Inda kin ɗauke ni 'yar uwarki abokiyar shawararki ba za ki faɗa min haka ba. Ni ban zuga ki ki ƙi jininki ba, amma ki yi abin da ya dace idan kin ga dacewar hakan. Jama'a cike da ɗakin da Momi da Sabrin take kuka take yi, wanda take ƙoƙarin shaƙe kanta. Da gaske kashe kanta take so ta yi. Hakan ya sa Momi ɗora hannu a kai tana kururuwa. Wallahi idan 'yata ta mutu ba zan yarda ba, ba zan taɓa yarda ba. Wannan abun makirci aka haɗa don a ga bayanmu. To idan Allah bai sa za a ga bayanmu ba babu wanda ya isa. Yunƙurin ƙwacewa Sabrin ta yi ta fice aka rirriƙe ta. Tana zambarma tamkar wacce ta yi hauka. Furzar da take yi ne ta buga kanta jikin bango wanda take idonta ya kakkafe. Haidar kuwa na cikin mota kiran Hafiz ya shigo wayarsa. Kallon kiran yake yi yana mamaki. Hafiz dai da ya ci amanarsa. Hafiz da suka haɗa kai da Alhaji Usman har ta kusa tsinkewa kamar ba zai ɗauka ba ya ɗauka. Me ka kira ni ka faɗa min Hafiz? Ko kana ce ban san cewar bakin ku ɗaya da Alhaji Usman ba, ka bani mamaki Hafiz. Gumi ya karyo wa Hafiz yana mamakin abin da Haidar ke faɗa. Sam bai fahimce sa ba ya ce ban fahimce ka ba don ban san inda maganar ka ta dosa ba. Bakinmu ɗaya da Alhaji Usman kuma. Tsaki Haidar ya yi ya kashe wayar. Kururuwa ya ji cikin gida ana faɗin shi kenan ta kashe kanta, Sabrin ta mutu ta buga kanta. Ya buɗe motar ya yi cikin gida Hafiz na ci gaba da kiransa baya ɗauka. Hafiz ya bugi bango ya ce, oh Haidar ka ɗauka matarka na cikin hatsari. Ka ɗauka in faɗa maka dalilin kira. Ya ƙara kiran bai ɗauka ba. Hankali tashe Dadi da Haidar a tare suka yi kan Sabrin suna tallabo ta babu alamar numfashi. Kururuwa Momi take yi tana riƙo Sabrin don Allah Haidar, kar da ka bari in rasa 'yata, ka taimaka min ka zauna da ita a matsayin matarka. Ɗago ta Haidar ya da niyyar tafiya asibiti ta buɗe idanuwanta. Hawaye na bin gefen fuskarta ta ce a hankali, Ya Haidar ai kana so na za ka zauna da ni ko? Ya kalli Dadi wanda shi yake kallo. Dadi ya ɗaga masa kai alamar ya amsa mata. Haidar kuwa anya zai iya amsa wa Sabrin tamkar alƙawari ne. Sai kawai ya ce, Sabrin ai ina son ki ko ba komi ke jini na ce ba zan taɓa ƙin ki ba. Kin ji ina son ki Sabrin ɗina okay? Kar ki sake buga kanki haka a jikin bango kar ki ji wa kanki wani raunin kin ji? Ta gyaɗa masa kai ta kwantar da kanta a jikinsa. Sai lokacin Haidar ya sauke ajiyar zuciya.
Duk waɗanda ke ɗakin suka fice suka bar su su kaɗai. Kallonsa take yi ko ƙifta ido ba ta yi. Wani irin soyayyarsa take ji tana ƙaruwa a zuciyarta. Ya miƙe da nufin tafiya ta riƙo sa ta yi narai-narai da ido. Ina za ka tafi ka bar ni ya Haidar, kar ka tafi ka bar ni ka ji. Kansa ya ɗau zafi ga shi Hafiz na ta kiran wayarsa bai san mai zai ce masa ba. Duk da ba shi da niyyar saurararsa amma wata zuciyar na raya masa ya saurare sa, ya ji abin da zai faɗa masa. Cikin sigar lallashi ya ce, babu inda zan je in tafi in bar ki, ina tare da ke. Zan fita waje ne in dawo saboda abokina na ta kirana. Kin ga zai ɗauka wulaƙanci ne. Ta jinjina masa kai ta ce, na gane, sai ka dawo. Idonta cike da hawaye tausayi take ba shi. Don ko kaɗan ba ya jin soyayyarta a cikin ransa. Yana fitowa ƙofar gida suka yi karo da Hafiz motarsa ta tsaya. Haidar ya haɗa rai ya ce, lafiya kake ta kirana, kiran bai ishe ka ba shi ne ka biyo maci amana. Murmushi Hafiz ya yi, duk sunan da za ka kira ni ka kira ni na cancanta. Amma ina so ka sani ni ban ci amanar ka ba face ina gudun abin da zai biyo bayana da rayuwata. Sannan abin da ka ji akan Alhaji Usman sharri ya min don ya buƙaci haɗin kaina na ƙi. Shi ya zo min bayan barin ka gidansa neman aiki. Ya tabbatar min ya gane ka ya kuma shaida min ita ce hanya mai sauƙi da zai kashe ka. Shi ya sa ya amince da kai. Shiru Haidar ya yi yana kallon Hafiz yana son gano gaskiyar maganar. Ya ɗora da yanzu haka yana filan ɗin turo ɓarayi gidan nan a daren yau. Wanda idan suka zo ba za su buƙaci kuɗi ko wani abu ba, Afnan za a ɗauke mishi a kai ta. Zai bar ƙasar da ita shi ya sa ka ji ina ta neman ka a waya. In sanar maka da mun tanadar muku jami'an tsaro da za su zo gidan nan su kwana. Wanda da mun kama su to mun kama Alhaji Usman mun gama. Ka ga daga nan za mu gurfanar da shi a gaban kotu. Ajiyar zuciya Haidar ya yi tsoron Allah ya ƙara kama shi. Lallai Alhaji Usman ya yi nisa a kan son kansa. Ya yi nisa a kan aikata mummunan aiki. Ya miƙa wa Hafiz hannu suka gaisa, na gode sosai abokina. Dama ban ɗauki zafi a kanka ba tunda ban yi bincike na tabbatar da gaskiyar lamarin ba. Hafiz ya jinjina masa kai sannan suka yi sallama a kan sai sun zo da daddare.
Tsaye Haidar ya kansa ya ɗaure. Yanzu ta yaya zai sanarwa da Dadi wannan mugun labarin? Ya san Dadi zai ƙara ɗaukar zafi ne akan Alhaji Usman tunda yanzu ma ya ce zai yi tunani akan yadda za su kwashe. Haidar ya juya ya shiga gida sashin Ammi ya shiga tana zaune suna ɗan hira da Mama Larai. Ya shigo da sallamar sai ya tsugunna ya gaishe su. Tausayin Haidar ya kama Ammi. Ta ce, ka ci wani abu kuwa Haidar? Ya girgiza kai, ban ci komi ba, bana jin cin komi Ammi. Momi ta shigo ɗakin hannunta ɗauke da filet ɗin abinci ta ce, Haidar ga matarka can ta ƙi cin komi sai ka zo, ko za ka taimaka ka je ka ba ta abincin ko za ta ci? Bai yi musu ba ya karɓi abincin ba don yana so ba. Har ya kai ƙofa ya ji Mama Larai na cewa Ammi, ita waccan mai juna biyun mai ta ci? Ta ci wani abu kuwa? Gabansa ya faɗi, ya san tana can ita kaɗai tana aikin kuka, kuma ya san bata ci komi ba. Sannan yanzu yana zuwa za ta tare sa da rigimar ya rabu da ita, ya zauna da Sabrin, gashi yana da buƙatar ta a kusa da shi. Ya fice ya nufi ɗakin da Sabrin take ciki, ita kaɗai tana jingine da jikin gado babu riga a jikinta, sai 'yar vest saboda zafi. Ya nemi waje ya zauna sam hankalinsa baya kanta. Shiru ya yi ya tsugunna cikin tunani sai da ta kira sunansa ya firgigit ya dawo daga hayyacinsa. Ta matso tana zuba masa shagwaɓa. Afi na zaune a ɗaki ta tsunduma cikin tunani ta ji bugun ƙofa. Kasantuwar ƙofar a buɗe take ta ga an turo ƙofar an shigo. Waɗanda ta gani ne ya sa jikinta yar. Ta sunkuya har ƙasa ta gaida Umman Ummu. Cikin ladabi Ummu kuwa hararta take yi, saboda haushinta da take ji. Neman wuri Umman Ummu ta yi ta zauna tana karewa Afi kallo sannan ta ce, sannu shugaban marasa hankali. Na ji abin da kike shirin yi, kina so ki kashe aurenki saboda farin cikin 'yar uwarki. Bayan ina da labarin komi da ke faruwa. Ummul Khairu anya kina da lafiya kuwa? Wannan ya wuce a ce yarinta ke damunki sai iskanci. To bari ki ji in faɗa miki wannan gangancin da kike shirin yi. Kar ki kuskura ki yi shi don ke ce za ki da na sani. Hawaye suka zubo wa Afi ta ce, amma Umma, amma me zan make ki? Ki bar ganin akwai jikana a jikinki, tsaf zan mammare ki, tunda ke ba ki da hankali. To bari ki ji, idan ke ce a matsayin 'yar uwar taki ba za ta taɓa barin maki shi ba. Ko mutuwa za ki yi kuwa, sannan za ki ga ɓacin rai kala-kala wanda sai kin kusa haɗiyar zuciya ki mutu. Don haka tun wuri ki sauya tunani kafin in ɗauki mataki a kanki. Don matsayi ɗaya na ɗauke ki da Ummu, kin ji abin da na faɗa ko baki ji ba?
Afi ta gyaɗa kai tana hawaye. Cikin ladabi ta ce, "Na ji Umma, insha Allahu ba zan sake ba, ba zan yi haka ba." Umma ta yi ajiyar zuciya ta ce, "To alhamdulillahi, bari in shiga wajen Ammin taki mu gaisa, mu gana, na ji daɗin labarin da na ji, kuma ban ji ba saboda abun babu daɗi. Akwai ciwo sosai saboda alhamdulillahi, tunda har Allah ya haɗa ki da iyayenki kuma iyayen ƙwarai gidan mutunci da dattako." Afi kanta a ƙasa Umma ta ɗauki jakarta ta ce, Umma ta raka ta sannan ta dawo wajen ƙawar tata. Ummu ta miƙe ta bi Ummanta har sashin Ammi, sannan ta gabatar da mahaifiyarta ga Ammi wacce ɗakin ta yake cike da 'yan uwanta ana ta farin ciki sosai. Amma ta ji daɗi ganin Umman. Umma ta ce, "Kai amma na ji daɗin jin faɗa kika zo ki yi mata. Dama yanzu na rasa yadda zan yi da wannan lamari ta ƙi kwantar da hankalinta." Umma ta yi murmushi ta ce, "Afi akwai tausayi. Yarinya ce mai rauni da tausayin ganin wani cikin halin neman taimako. Ko wani tashin hankali takan sadaukar da farin cikinta don wani ma, ba 'yar uwarta ba. Ummu ce ta tafi ta faɗo min na zo na ci mata." Ammi ta ja ajiyar zuciya take ta ji hankalinta ya kwanta da matar, har take jin su ma iyayen su ƙulla abota. Sabrin kuwa tuni Haidar ke ciyar da ita abinci tana zuba mai shagwaɓa da tata salon soyayyar. Tana yi amma hankalinsa gaba ɗaya na wajen Afi ko ta samu cin abincin oho. Ina ma a ce ita ce yake ba wa abinci haka a baki. Take zuba mishi shagwaɓa yake tarairayar ta. Duk shagwaɓar Sabrin bata kama ƙafar Afnan ba, wadda ko a tsorace take sai ta yi shagwaɓa da kuka. Ya ja ajiyar zuciya ya ɗago jajayen idonsa suka haɗa ido da shi. Ta turo baki gaba. Ya Haidar, tunanin me kake yi? Ina ma zai iya faɗa mata tunanin ‘yar uwarta yake yi, ta sama mishi lafiya, sai ya girgiza kai ya ce cikin dabara, "Tunanin waye zan yi bayan gashi ina tare da ke?" Farin ciki ya lulluɓe ta, ta sa hannu ta rufe fuskarta. Sannan ta buɗe cikin muryar shagwaɓa ta ce, "Ya Haidar, baka ci abincin ba. Ni dai ina so ka ci ko cokali ɗaya ne." Momi na laɓe tana kallon su duk ta ƙosa ta ga Haidar ya ci ko da cokali ɗaya ne na abincin. Kamar yadda Gwaggo Abu ta ce ko yaya ya ci hankalinsa zai koma kanta. Sai ya girgiza kai ya ajiye filet ɗin. Ba na son cin komi, besides ma na ci abinci so a ƙoshe nake. Amma tun da gimbiyata ta ci shi kenan. Ya rausayar da kai cikin lallashi. Nan da nan jikinta ya yi sanyi ta kalli sashin da Momi ke laɓe tana watsa mata harara. Tana mata nuni da ta tuɓure sai ya ci. Amma sam Sabrin ba ta gane ba ya miƙe ya ce, "Minti 20 sarauniyata zan dawo." Bai jira amsar ta ba ya fice yana fita Momi ta fito. Tana mata wani kallo ta sakar mata rankwashi a tsakiyar kai ta ce, "Amma ke sokuwa ce, kuma shashasha wawiya. Ke da za ki sa kuka da kururuwa yadda za ki tada masa da hankali ki tada hankalin kowa ya ci abincin nan. Da zarar ya ci shi kenan ya zama naki." Sabrin ta zaro ido cikin kiɗimewa ta ɗora hannu a kai a sanyaye ta ce, "Na shiga uku yanzu meye abin yi Momi? Kin ɓata komi, a yadda yake ciyar da ke haka za ki ciyar da shi shi ma. Ki ce ba ki yarda ba. Da yanzu an wuce wajen gashi daɗin ku ya ce yau zai yi shawara. Zai yanke hukunci, gobe Haidar zai faɗi wacce yake so zai zauna da ita. Kin ga kuwa ya zama dole mu san abin yi." Kuka Sabrin ta sa, "Momi ki taimake ni Momi." Hararta ta yi don takaici ta fice. Sabrin ta kwantar da kai a fulo a ƙofar shigowa suka haɗe da Dadi da Momi ya ce, "Ya jikin Maimunatu?" Nan da nan Momi cikin kissa ta kalar tausayi ta ce, "To ga ta can da sauƙi ko ruwa ta ƙi sha sai kiran sunan Haidar take yi. Ba ta so ta rabu da shi." Girgiza kai Dadi ya ko ma menene za mu warware matsalar gobe insha Allah. Duk wacce ta kasance ita ce haka za mu yi farin ciki. Tunda duka yaranmu ne. Allah ya zaɓa mafi alkhairi. Na kamar bacci take yi bari in je na dawo. Ya juya jikin Momi ya yi sanyi ta jagoran numfashi. Duk zan yi maganin ku ta tafi. A ɗaki ya samu Ummu zaune da Afi ta sa abinci a gaba ta ƙi ci. Ya haɗa hannuwansa a ƙirjinsa ya ce, "Ko in zo in ciyar da ke abincin ne?" Ummu ta yi dariya ta ce, "Ya kamata kuwa sai in ba ku waje." Ta miƙe zumbur Afi ta tare ta. "Ina za ki ni ki dawo ki zauna zan ci da kaina." Ta turo baki cike da shagwaɓa. Kallon ɗan bakinta ya ji yake yi kamar ya rungume ta. Ya tsotse bakin mai taushi. Ummu da ta kai ƙofa ta ce, "Ki kira ni in kun gama soyewa za ni sashen Amma mu yi hira." Ta yi mata gwalo ta fice. Yana ganin haka ya tura ƙofa ya zo gabanta. Cak ya ɗauke ta tana ta tutture shi tana dukan sa a ƙirji. Bai san lokacin da ya fashe da dariya ba yacce take yi kamar wata bebi. Sai kawai ya lalubi bakinta ya haɗe da nashi, ya shiga kissing ɗinta. Duk yacce ta so ta ƙwace kasawa ta yi. Sai dan kansa ya saki, ba dan yana dariya ta harare sa.
Da 'yar ƙwallarta. Ba ka tafi wajen matarka ba, ka je mana. Sakin baki ya ashe tana da kishi. Ya yi murmushi ya ja kumatunta. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.